Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 36. Hajiya, ai ke ce baki fahimta ba. Ina mai tabbatar miki da wallahi yarinyar nan 'yan rainin wayo ce. Jiya da na shiga sashen ta baki ga kallon banzan da ta min ba. Ina ma tantamar in za ta gabatar muku da aikinki. Kuta Hajiya Babba ta tana jijjiga kafa cikin ɓacin rai, har ita yarinya ƙarama kamar Shuraiha za ta nemi ta tauna wa hankali. Me amfanin auren nata da ta jajirce kai da fata sai da ya yiwu in ba za ta biya mata buƙatar ta ba? Lallai da saki wai an saci zanin mahaukaciya. Kira min ita a waya yanzun nan. Ɗaukar wayar Hajiya Sumayya ta yi, ta nemo sunan Shiraya ta danna mata kira. Ringin ɗaya, biyu, uku, Shiraya ta ɗauka, sai dai shiru har ta katse. Sake dialing ta yi, shi ma ya gama ba ta ɗauka ba. Sai a karo na uku shi ma dab da zai yanke ta ɗauka tare da cewa "Hello," murya a cinkushe. "Ki zo yanzu, ina neman ki da gaggawa." Hajiya ta fasa mata da tata muryar da ke naɗe ita ma. Bata amsa ba sai kashe wayar da ta yi. Hakan ya sa daga Hajiyar har Sumayya bin wayar da kallo kafin suka ɗago suka kalli juna, sannan Hajiya ta jijjiga kai ta kasa cewa komai. Aƙalla sai da ta shafe fiye da mintuna 30 kafin ta shigo falon Hajiya sanye da riga da siket matsatsu, kafaɗar ta sakale da ɗan siririn mayafi, bakinta kuwa ɗauke da cingam tana kaskas da shi. Bata gaida Sumayya ba ta ɗale kan kujera sai da ta zauna sosai sannan ta kalli Hajiya Babba tare da sakin murmushi, "Sannu Hajiya." Ba kafan ba abin da ta yi ya zafafawa ba kaɗan ba ya zafafawa Hajiya Babba rai, wanda ba ta san me yasa ta ji haushin hakan ba, don tun a da can iya gaisuwar da take mata kenan. Sai dai a yanzu ai ya dace ta gyara ko don irin fafutukar da ta yi har sai da ta tabbatar ta shiga gidan Abdallah. Danne ranta Hajiya ta yi ta ce, "Yaya zaman naku da shi? Har yanzu ban ji kin ce komai ba, sai dai ita matar tasa tana ta riskarta tana waya ban san da waye ba tana kuka wai ya juya mata baya. Shin kin yi wani abu ne akan haka?" Farda idanu Shuraiha ta yi cikin jin daɗin labarin, sai dai bata nuna cewa yanzu ta ji ba sai ma gyaɗa kai da ta yi. "Ai tuni na taka shegiya birki a kan mijina, ina faɗa miki har hutun amarci ya ɗauka na sati ɗaya, bayan haka yanzu duk ba wannan rawar kan da yake nunawa a kanta. Hakan ya yi 'yar gari, yanzu kuma sai menene matakin gaba?" "Ba komai fa sai yaƙin neman cikakkiyar soyayyar mijina." Ta ba da amsa. Ƙanƙance ido Hajiya Babba ta yi yayin da Sumayya ta zuba tagumi yayin da tana kallon Shuraiha. "Ban gane neman soyayyar mijinki ba. Nawa burin kuma fa? Ina ce na cika miki burinki na samun Abdallah, amma ni kuma na burin yaya za a yi da shi. Ban fahimta ba, menene naku burin kenan?" Sai da Hajiya Babba ta gama girman idonta kafin ta ce, "Amma ina ce mahaifiyarki ta miki bayanin manufar auren nan ko? Ko kuwa baki san na aura wa Abdallah ke don na cimma manufata na tsawon shekaru ba ne? To bari ki ji, ban tsaya kai da fata kan auren nan zai yiwu ba don ki zauna da shi ku yi soyayya ba. Na aura masa ke ne don ki zama tsanin cimma burin da ya rayu a zuciyata na tsawon shekaru 30 da wasu abubuwa. Don haka ki buɗe kunnenki ki saurare ni sosai. Na kawo ki rayuwar Abdallah ne domin ki kawar da shi, ma'ana dai ki kashe shi. Shi yasa na baki lokaci domin ki mori albarkatun jikinsa. Wai ma tsaya, ita Aina ɗin bata miki bayani ba ne, ko kuwa bata baki slow poison ɗin da zaki amfani da shi wajen kawar da shi ba ne?" Tun da Hajiya Babba ta fara magana Shuraiha ta buɗe baki tana kallon ta tare da sauraron wata sabuwar tatsuniya da take ji daga bakin Hajiyar.
Ba wai bata san manufarsu ba ne ta kuma don mahaifiyarta ta yi mata bayani, ba wai don mahaifiyarta ba ta yi mata bayani ba ne, sai don tana musu kallon mahaukata da har suke tunanin za ta yi musu wannan aikin. Ba wai ba za ta iya ba ne, a'a, tsananin son da take wa Abdullah ba zai bari ta aiwatar da wannan abun ba. Ita ma mahaifiyarta ta da nata burin da ba ta jin duk cikinsu za ta iya biyan ɗaya daga ciki ba. Ki kwantar da hankalinki Hajiya, domin kuwa mama ta sanar da ni komai, sai dai ina mai baki haƙurin hakan ba zai yiwu ba domin ina son mijina, ina kuma burin zama da shi. Wannan shi ne kawai, don haka ina miki godiya da kika zama tsanin sada ni da farin cikin ruhina. Ina fa godiya. Ashi domin ban samu da ba don ke ba ba zan samu na shiga wajensa ba ta ranar da aka kawo ni ban shigo ba. To ki gaida baba, shi ma ban shiga mai ba, sai an jima ko. Tana gama faɗar haka ta miƙe tare da adjusting kayan jikinta, ta nufi hanya tana kakkarya jiki. Fiye da mintuna 10 da fitarta amma ba wanda ya iya ƙwaƙƙwaran motsi a hankali saboda Hajiya da Sumayya kowa ya ɗori ruwa cikinsa, kowannensu ba ƙaramin dukan shi maganganun Shuraiha suka yi ba, duk da cewa sun yi zaton haka, amma tabbatar musu da ta yi da kuma sigar da ta bi wajen tabbatarwa ne ya sa suka sandare tab ɗin. Sabuwar jaraba sabon yaƙi. Hajiya, kin ji me yarinyar nan ta faɗa kuwa? Na ji Sumayya, na ji ta ce, sai dai wallahi bata isa ba. Ba ita ba, uwar ta ma Aina ta yi kaɗan, balle ita ƙaramar ƙwaruwa haihuwar jiya jiya jiya. Har me ta sani a kan duniyar, har ina ta shiga, har me ta taka da za ta ce a yi wannan wasan? Lallai dole na miƙe tsaye, tabbas na yi saki. Wannan karan da kanta ta nemo numbers ɗin Hajiya Aina ta yi dialing, sai dai user busy ta ji alamun ana amfani da wayar. Jifa ta yi da wayar ta miƙe ta shiga Safa da Marwa a tsakiyar falon, hankali tashi ganin yadda komai yake neman ya birkice mata. Ina ba za ta saɓu ba, ba zai yiwu ba, domin ba za ta zuba ido wata banza ta ruguza mata ginin da ta daɗe tana yi shekara da shekaru ba. Ba za ta bari damar tata ta suɓuce mata ba, a wannan karan dole ta yi wani abu. Dole ne, amma kuma me za ta yi? Wannan shi ne amsar da bata sani ba. Take kuma faman dubawa a ƙwaƙwalwarta, sai dai yadda ta ruɗe ya sa ta kamo bakin zaren. Na shiga uku ni Safiya. Da sauri Sumayya ta riƙe ta ganin tana neman zubewa ƙasa. Ba za ki taɓa shiga uku ba Hajiya matuƙar kina da ni, don haka ki kwantar da hankalinki, na samo mana mafita. Da sauri Hajiya ta zauna sosai kamar ba ita ba ce take neman faɗuwa. Ta riƙo hannun Sumayya bakinta har yana rawa. Faɗa min, faɗa min Sumayya, wace mafitar kika samo mana? Sumayya, da na ga alama lokaci na neman ƙure mana, in ba mu yi da gaske ba tabbas komai zai rushe. Salma matar Abu Aulad ita ce za ta zama makaminmu. Da wani mugun sauri Hajiya babba ta ɗaga daga jikin Sumayya tana watsa mata mugun kallo kafin a kausashe ta fara magana. Ashe ke ɗin cikakkiyar wawiya ce, shashasha mara wayo. Ashe ƙwaƙwalwar kifi gare ki ban sani ba Sumayya. Sumayya ta ce ki kwantar da hankalinki Hajiya, zan miki bayanin komai ta yadda za mu tafiyar da wasan. Ki yarda da ni, ita kaɗai ce mafitar ku, amma tunda baki yarda da hakan ba, kawo naki mafitar. Ni a tawa shawarar, me zai hana mu ɗauko mu yiwo hayar makasa su kashe mana shi? Kin ga hankali kwance, ba wanda ya sani me za a yi tunanin 'yan fashi ne ko wasu masu ƙin nasa a waje. Zaro ido Sumayya ta yi lokaci guda kuma ta girgiza kanta. Haba Hajiya, duk ruɗewar ce haka? Wane irin magana ce haka wai mu hayo makasa? Gaskiya wannan ba shawara ba ce. Me yake tunani a operation ɗin idan bai tafi daidai ba aka kama su? Ko kina tunanin suka ji azaba ba za su ce ke kika sa su ba? Don Allah a bar wannan batun, ki tsaya ki saurari yadda za mu fuskanci ita waccan yarinyar, amma fa sai kin yarda.
Ina jin ki, Hajiya ta faɗa da cinkushasshiyar murya kamar an yi mata duka, don ba ta da ra'ayi a kan yarinyar, sai dai ba za ta ƙi ba in har za su samu mafita a tattare da ita, sai ta danne komai. Sumayya ta ce za mu kira ta sashen nan ne a matsayin mun amshi tayinta, don haka kin amshe ta a matsayin ‘yarki, ba za mu sanar da ita ƙudurinmu ba ta farar ɗaya, za mu fara ba ta aiki ne mu ga in za ta iya, daga nan sai mu san iya gudun ruwanta. In har tana da wayo da dabara to tabbas za ta iya mana aiki, domin za mu ɗora ta a kan doron ɗaukar fansar wulaƙancin da yake mata ne, ba wai a matsayin burinmu ba ne. Kin ga in muka rubta ta ta nasarar saka masa guba ɗin nan a abinci shi kenan, ko ci uku ne zai yi reacting a jikinsa wanda ba zai ƙara ko da awa 3 ba a duniya. Sai mace kamar yadda likitan ya saida mun gubar ya yi min bayani haka kika gani ba zai yi awa 4 ba. Shiru Hajiya ta yi tana jujjuya lamarin a cikin ranta kafin kuma ta gyaɗa kai cike da gamsuwa. Tabbas kin kawo shawara, wannan hanyar ita za mu yi, na hango ɓullewa da nasara a cikinta, don haka mu jira zuwan abincinta sai mu aike mata da kira ta zo domin mu gaya mata ƙudurinmu. Sosai suka ƙagu lokacin kawo abincin ya yi saboda su samu su tabbatar da in sun samu mafita kamar yadda suke hasashe ko kuwa. Yayin da ita kuwa Salma lokacin ma tana can ofis tana busy da wasu fefofi da bata san me suke ciki ba. Lokacin tashin ta na yi ta sign out ta fita, inda ta tarar da Kalma Tukur yana jiranta kamar yadda suka saba ta tafi. A hanya ta tsaida shi bakin wani nearest restaurant ta shiga ta yi ɗan siyayye-siyayyen mayukanta da suka ɗauki. Ta tsaya a wani supermarket da ke kusa ta yi siyayyen mayukanta da suka ɗauki hanyar ƙarewa, sannan suka wuce gida. Kamar kullum sallah ta fara gabatarwa sannan wanka, kana ta shiga neman abin da za ta dafa. Shiru tai tana tunane-tunane sai kawai ta shiga haramar yin sinasir. Tana gama blending farar shinkafar ta zuba mata kayan haɗi tare da rufe ta da ɗan tashi, sai kuma ta koma kan ƙoƙarin haɗa miya. Aƙalla ta kwashe awa da rabi a cikin kicin ɗin kafin ta kammala. Ba ka jin tashin komai a kicin ɗin sai na sinasir da miya, musamman ma na miyar da ta wadatu da takwashi da kuma man shanu. Tun daga ido ita kanta ta san abin in ya haɗu, ta haka ta ɗiba sajiya kamar kullum ta fito da zoɓo ta haɗa ta saka a firij ya sanyi, ta ɗiba Hajiya a ƙaramin jug. Kana ta maida ragowar firij. Kan babban tiles ta shirya komai, ta zura dogon hijabinta a kan riga da wandon jikinta. Ta ɗauka zuwa sashen Hajiya. Bakin ƙofar sashen ta shiga neman wanda za ta aika ya kai ciki, sai dai ba kowa a kusa don yawancin ma'aikatan bakin gate suke zama suna hira. Ganin tana ɓata lokaci ya sa ta yi shahada ta murɗe handle ɗin tare da shiga a bakinta ɗauke da sallama. Ta yi mamaki da ta ji sun amsa don har sai da ta kasa haƙuri ta daga kai ta kalle su. Fuskar su kowanne ba yabo ba fallasa, sai janye ta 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 maida kan center a tebul ɗin da take aje abincin. Ƙarasawa ta yi ta ajiye ta juya tana ƙoƙarin fita tare da yi wa Hajiya bayanin dalilin shigowarta. Ki yi haƙuri Hajiya, ban samu wanda zai kawo ba ne shi ya sa na shigo da kaina, ki min afuwa ina ɓata miki rai. Ban yi don saɓa umarninki ba domin ni ɗin mai biyayya ga dukkan hukuncinki ne. Dakata, Sumayya ta tsayar da ita ganin za ta fice daga sashen. Wata 'yar ajiyar zuciya Salma ta saki a ɓoye tana addu'ar Allah ya sa abin da ta hasashe ne ke shirin faruwa. Dawo ki zo mu yi magana. Sumayya ta kuma ba ta umarni, haka kuma babu musu ita ma ta bi gaban Hajiya da ke zaune a kan kafet ta zauna tare da sunkuyar da kai ta shiga murza tafin hannunta irin yanayin da ke nuni da ba ta jin daɗin nan. Ya ma kika ce sunanki? Ta sani daga jin wannan tambayar Ta rainin hankali ce, sai dai za ta bi su a yadda suka zo. Hakan ya sa ta dukar da kai ta ce, "Sunana Salma, Hajiya." Sannu Salma, a yadda dai ma'anar sunan take tana nufin aminci. Allah ya sa ki zama aminci ga waɗanda ke tare da ke. Ba tare da ɓata lokaci ba na tsayar da ke don in shaida miki. Na karɓe ki a matsayin ‘ya kamar yadda kika roƙa satukan baya. Yadda kike kuka da damuwa su ne suka ɗarsa min tausayinki har na ji zan iya duba lamarinki. Sai aka yi sa'a kuma Sumayya ita ma ta roƙe ni. Hakan ganin yadda kike bin umarnina na ƙin shigo min sashi ba tare da kin daina wahala da mu ba. Duk kuwa da cewa ba mu roƙa ba kuma ba mu gode ba. Sai dai ina mai murnar sanar da ke na amshi roƙonki da kuma fatanki, sai dai bisa sharaɗi. Ina da sharaɗi akan amincewa ta so na baki daga nan zuwa gobe. Ki yi tunani kan maganar da za mu yi da sharaɗin yana da tsauri. In kin shirya to shi kenan. Za ki iya tafiya. Sumayya ta faɗa tana kallon yadda Salma ta tsaya tana bin hanyar da Hajiya ta bi da kallo don tuni ta shige bedroom ɗinta. Lallai dole yau ta yi sadaka ta yi murna domin dai tuni ta fidda rai da samun nasara ta wannan ɓangare. Sai dai da ke Allah alhakim ne, sai ga shi komai ya zo kamata kamar a mafarki. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.